Bayan kama su da aka yi, aka tsare su na kwana 11, a yau Litinin kotun da take sauraron ƙaran laifuka na shigowa ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Kotun da take kula da wannan ɓangare ta ƙasar Benin ta yanke ma wasu daga cikin ma'aikatan da aka kama na ƙasar Nijar hukuncin shekara 1 zuwa shekara 5 a gidan kaso. A ranar Juma'a da ta gabata ne, 14 ga watan 6 shekara ta 2024, gwamnatin ƙasar Benin ta shigar da ƙarara akan wasu 'yan Nijar wanda ta kama a cikin tashar ɗanyen mai wanda ƙasar Nijar take turawa zuwa ƙasar ta Benin. Ta kama su bisa da zargin su da laifin shigowa da ƙasa da takardun bogi da kuma zargin su akan aikata wasu laifuka na ta'addanci, wanda gwamnatin ƙasar Benin ta bayyana haka. An gurfanar da su a gaban kotu a ranar Juma'a da ta gabata, sai kuma a yau Litinin aka ƙaddamar da hukunci akan bayan Allah da ba su ji ba su gani ba, kuma akan laifin da ba su aikata ba, ba su san an aikata ba. A jamhuriyar Benin a kotun da take kula da haƙƙin cin hanci da rashawa da ta'addanci, wato CRIET, ta yanke hukunci kan wasu 'yan Nijar su uku a yau Litinin, ciki har da mataimakin babban daraktan hukumar WAPCO ta Nijar. Mai gabatar da ƙara na musamman ya tuhume su a ranar Juma'a saboda shaidar ƙarya da kuma amfani da takardar shaidar ƙarya, wanda RFI ce ta rawaito wannan labarin, wata tasha ce mallakin ƙasar France. Bayan shari'ar da aka yi a ranar Juma'a, a yau Litinin karo na biyu kenan wanda aka yi zaman shari'ar a cikin ƙasar ta Benin. Hukunci ya biyo baya bisa shaidun da gwamnatin ta Benin ta gabatar akan wannan bayan Allah da ake zargi da wannan mummunan aiki wanda ba su aikata ba kuma ba su san an aikata ba. Kotun ta tuhume su da wasu laifuka irin na karya tattalin arzikin ƙasa na CRIET a Cotonou cikin ƙasar ta Benin. Kotun ta tuhumi wasu laifuka wanda abubuwa ne samsam wanda ba su yi kama da gaskiya ba, kuma samsam abin abu ne na kauce ma hanya, wanda duk wanda ya saurari wannan cikakken bayanin zai san wannan abu ne wanda aka yi shi da son rai kuma an sanyo siyasa a cikin wannan al'amari na shari'ar bayan Allah wannan. A ranar 5 ga watan Yuni shekara ta 2024 ne wannan bayan Allah suka isa cikin ƙasar ta Cotonou, wato WAPCO Niger. An kama su a wurin bututun mai na ƙasar ta Niger a cikin ƙasar ta Benin kenan. Baya da haka sai da aka tsare su na awa 26 zuwa da bakwai a cikin police station na ƙasar Benin. Aka amshe salulolinsu, aka hana duk wasu 'yan ƙasa, wasu ma'aikata, wasu kuma masu gidansu, wato manyansu daga ƙasar Nijar su san halin da suke ciki. An ɓoye ma gwamnatin ta Nijar baki ɗaya al'amarin, sai daga baya da ƙasar ta Nijar ta fitar da wata sanarwa game da gargaɗi, kana aka sanar da su akan cewa ga inda suke kuma ga halin da suke ciki, ga abin da ya sa aka kama su. Alƙali ya gabatar da cewa duk wani wanda aka kama da irin wannan hukunci da irin wannan laifi ana yanke mashi hukunci ne irin na shekara 1 zuwa shekara 5 a gidan kaso. Sai dai su a halin yanzu ba a bayyana takamaiman hukuncin da aka yanke musu ba, na shekara 1 ne ko kuma saɓanin shekara 5. Duk dai tsaurin da hukuncin da zai yi ba ya ficewa shekara 5 a yanda alƙali ya sanar a zaman da aka yi a kotu ta yau. Muna ƙara tunatar da ku cewa wannan ma'aikatan su su biyar ne aka kama lokacin da aka kama su a ranar 6 ga watan Yuni da muke ciki. Wanda daga bisani aka saki guda biyu daga cikinsu, su kuma guda uku aka ci gaba da riƙe su, wanda har yanzu ana gwagwarmaya akan al'amarinsu. A bayyane yake wannan abin tsara shi ne aka yi, domin lokacin da ma'aikatan suka shiga ƙasar ta Benin ba tare da sun samu damar fara aiki ba ma, daga saukar su sun je bakin aiki ba su fara aiki ba, sai ma'aikata suka musu dirar guru suka kama su a cikin ƙanƙanin lokaci. Kafin ka ce kwabo tuni ma'aikatan sun amshe salulolinsu da wasu takardu da duk wasu abubuwa wanda za su ba da damar a san inda suke ko kuma a san halin da suke ciki a cikin ƙanƙanin lokacin, wato a ranar 6 ga wannan watan na Yuni da muke ciki. To Allah Ubangiji ya sanya a samu maslaha kuma a samu rangwame akan wannan laifi da ake zargin wannan bayan Allah da bisa aikata da shi ba, ko kuma akan wannan sharrin da aka ɗora musu na shiga ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, alhalin suna matsayin 'yan ƙasa ta Nijar kuma suna da damar shiga wasu ƙasashen domin ma'aikata ne na gwamnati, kuma suna da gurbin shiga ƙasar ta Benin domin su gudanar da aiki na kula da jigilar ɗanyen mai na ƙasar da ake yi zuwa kasuwannin duniya, wanda aka haƙa rumbun ajiya a cikin ƙasar ta Benin a teku can bakin iyakar Cotonou. Muna ƙara tunatar da ku duka wannan abubuwan bai faru ba, kuma wannan abubuwan alama alamun shi ma bai taso ba sai lokacin da wasu labarai suka nuna cewa shi wannan shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon Yana amsar wani kaso daga cikin man da ake turawa ƙasar shi a hannun masu kula da ayyukan, wato 'yan ƙasar China, kafin Nijar ta yi duba ta yi nazari na tura ma'aikatanta. Hakan ya sanya daga dararsu ya sanya aka kame su, domin ya tabbata idan suka je duk wani kaso da yake samu da kuma wasu abubuwa da yake samu a dalilin aikin da ake yi ta ɓarauniyar hanya, to zai iya samun koma baya, kuma tabbas ba zai samu kason wannan da yake samu ba na baril 11 a duk lodin da ake yi, a inda wani labarai ya bayyana, wato ganga 11 a kowane lodi da za a yi na ɗanyen mai a cikin ƙasar. To kenan kun gani shi shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon wannan abu ne wanda ba zai ji daɗin shi ba, domin mai abu zai je shi zai fi kula da kayan shi. Haka zalika ita kanta ƙasar ta China ta karya alƙawari kuma ta ci amanar Nijar, domin tana bayar da manta ba tare da yarda ta ba, duk da yanda Nijar ɗin ta yarda da ita kuma ta ɗora mata amana akan dukiyarta da kuma arzikinta a wasu wurare daban-daban, musamman ma a al'amuran kasuwanci irin na ɗanyen mai da sauran wasu abubuwan. Abin da ya sanya muka ce muku akwai siyasa a cikin al'amarin. A sanin kowa ne a yanzu ƙasar Benin nan ne inda sojojin France suka yada zango a cikin ƙasar. Suna so ko ta halin ƙaƙa su takalo Nijar yanda za a samu rikici da hargitsi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wanda ƙasar France ta haka ne za ta samu damar da za ta iya yaƙar Nijar ta ɓarauniyar hanya. Domin a halin yanzu ido da ido ba ta da damar da za ta iya shiga ƙasar Nijar ko kuma ta je cikin ƙasar Nijar ta yi wasu abubuwa da ba su kamata ba, irin yaƙi, ko kuma ta koma ta yi abin da zai yi wani abu mai kama da karya wuya, lanƙwasa wuya a karya. Haka zalika akwai sojojin ƙasar Rasha a cikin ƙasar ta Nijar. To kenan kun gani su kuma dukansu Turawan Europe ɗin wannan babu wanda suke tsoro irin ƙasar Rasha da kuma wasu daga cikin shugabanni maƙwabtan da suke mu'amala da Rasha. Hakan ya sanya suke taka tsantsan, suke so ko ta ƙarfi ta yaji ta dabara suke so su makura Nijar ta yi abin da zai ba su dama, zai ba su 'yar ƙofa wadda za su iya shigowa cikin ƙasar ta Nijar su yi wasu abubuwa wanda ba su kamata ba. Sai dai kuma insha Allahu Allah ba zai ba su nasara ba, kuma don abin da suke da shiri kansu zai koma. Kuma alhamdulillahi ma ya fara komawa kansu. Baya da haka za ku ji shi shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon yana samun wasu wurare yana laɓewa yana ta yin wasu surutai wai akan cewa su ba su suka hana a buɗe boda ba, ko su ba su da matsala da Nijar, wai Nijar ita take da matsala tunda wai su sun buɗe iyakar su, Nijar ce take buɗewa. Yanzu in ba cin amana ba irin na wannan bawan Allah ko kuma abubuwa irin na sarrai ba, to yanzu shi da aka waye gari lokacin da ƙasar mu take cikin yanayi na buƙatar taimako a hannun maƙwabta da suke iyaka da ita, ba tare da an zamna ba ko kuma an yi wani abu ba, daga ce an yi juyin mulki kawai wannan bawan Allah ya ce an rufe iyakan Nijar da Benin, alhali ta nan magungunan mu suke shigowa, ta nan ake siyo da wasu kayayyaki daga ƙasashen Turai a kawo su cikin ƙasar ta Nijar. Duk da yanda ake mu'amala da yanda ake kawo abubuwa wanda suke cetar da rayukan 'yan ƙasa, amma bai duba wannan ba, wai sai da aka waye gari mun huta daga cikin dukkanin irin wannan matsalolin. Mun waye gari mun samu wasu sababbin ƙawaye wanda muke mu'amala ta arziki da girmama juna. Lokacin da zai fito ya ringa wannan kalaman na kan cewa wai su sun ba da dama, sun yarda, sun yi waye da sauransu, Nijar ce ta ƙiya. To ko duk da haka ma Nijar ta yi mishi afuwa. Sai dai kuma ta gindaya mai wani sharaɗi guda ɗaya wanda idan ya yi amfani da shi to zai kai magaci. Shi ne na korar sojojin France daga cikin ƙasar shi. Domin ita kanta France ɗin annoba ce. Ita kanta France ɗin wata babbar cuta ce wadda ta fi kowace cuta matuƙar aka ce an waye gari yau akwai su a maƙwabtanku ko kuma suna da wani gurbi, suna da wani wuri wanda kuke maƙwabtaka da su inda suke da zama. Za su iya ƙulla kowane irin sharri domin ganin sun mayar da ƙasashe da ba su mu'amala da su ko kuma da suke zaman gaba da su sun yi musu wani abu na zagon ƙasa, kamar yadda suka ringa shirya ma bawan Allah nan shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore a lokuta da dama. Sai dai Allah yake tsallake shi kuma Allah Ubangiji yake kare shi akan duk wasu zamba da mummunan shirinsu. Daga ƙarshe dai kuma muna ƙara tunatar da ku kan cewa gwamnatin Nijar ta yi kashedi akan masu ɗora labarai na ƙarya ko kuma masu sukar gwamnati akan wasu abubuwa wanda bai kamata ba, ko kuma masu zamnawa su ƙirƙiri labarai. An tanadi doka ta musamman zaman gidan yari na shekara 1 zuwa shekara 5 ko kuma da tara daga miliyan 1 na Faransifa zuwa miliyan 5 na tara duk wanda aka kama da irin wannan laifukan. Hakan ya sanya muke ƙara kira ga 'yan uwanmu 'yan Nijar ma'abota ƙirƙirar labarai wanda ba na gaskiya ba ne ba da su guji wannan hukunci, su ji tsoro domin hukunci yana iya hawa kansu a duk inda suke. Hakan ya sanya muke ƙara tunatar da ku.
Daga ƙarshe kuma muna yi ma ɗaukacin mabiyanmu murna da zagayowar ranar babbar sallah wadda aka gudanar a jiya 16 ga watan 6 shekara ta 2024. Haka zalika muna jinjina da ku, muna murna akan mabiya 20,000 da muka kai a wannan tasha ta mu Zandar TV Bentcat.